Yau mai girma gwamna, a lokacin da Goje yake gwamna, ya kafa ababe da dama saboda mutane sun amfana demokuraɗiyya. Idan ka tsaya ka duba yau mai girma gwamna, saboda sonka da muke da ƙaunarka da muke da mutuncinka da ɗaukakarka da muhibbarka da darajarka, muke so ta ci gaba da tashi ko da yau a ce ka zamto former. An yi gwamnoni da dama, amma har yau littafi ba zai manta sunan Ɗanjuma Goje ba. Domin an yi demokuraɗiyya a lokacin da yake gwamna, an amfana. Idan ka je Nafaɗa yau babu PA ko SA guda ɗaya a Nafaɗa. Idan ka je Funakaye, ba na tunanin akwai SA ko PA guda ɗaya. Mai girma gwamna, ya kamata a tsaya a duba. Demokuraɗiyya akwai gina mutane a cikinta. Yanzu kamar kwangiloli da ake bayarwa, idan ka je Funakaye Bajoga, waɗanda aka bawa a baya su aka sake ɗauka aka bawa. Shin mai girma gwamna babu wanda suka ƙaunace ka ne? Iya su waɗannan su kaɗai suke son ka suke ƙaunar ka? Wallahi mai girma gwamna, mutane suna nan suna jiran ka da mugayen ababe a siyasance. Mu kuma ba za mu iya shiru ba saboda ƙauna domin mu ankarar da kai. Idan na yi shiru, mai girma gwamna, ba na ƙaunar ka. Waɗanda su kuma suka yi shiru suke jira ɗin, saboda ba sa ƙaunar ka ne suka yi shiru suke jira. Akwai kurakure da yawa a cikin wannan gwamnatin. Akwai kurakure da yawa a cikin wannan tafiyar. Mai girma gwamna, ka tuna cewa mun yi campaign mun ce no layi no laptop, walwala dole, za a yi walwala. Shin mai girma gwamna, ina walwalar take? Yau na yi imani da amanna. A yau mai girma gwamna, idan aka ci gaba da tafiya a haka, yau idan ka sauka ba za a samu mutane da yawa da za su iya fitowa su kashe maka naira miliyan 5 ba. Domin mai girma gwamna yadda ake tafiyan hawainiyar. Domin mai girma gwamna yadda ake tafiyar da gwamnatin. Wallahi ina maganganun nan don ƙauna. Wallahi ina maganganun nan don so. Inda ba na so ko ba na ƙauna shiru zan yi. Ba zan faɗa ba, ba zan ba da shawara ba. Sai dai in ce Allah, Allah ya ƙara ko kuma sai an gama. In fito in ce to ai lokacin ba a yi ba. No, no, no. Ya kamata in sauke hakkin da ke kaina. Akwai hakki ne ma a kaina kuma ina sauke shi domin in samu hujja a gaba. Ba ma fata a ci gaba da tafiya a haka. Ba ma fata a ɗaure a haka. Mai girma gwamna, ya kamata ka tsaya ka duba. Ya kamata ka tsaya ka duba. Ka duba masu ƙaunarka. Ka taimaki masu ƙaunarka. Ka yi wa masu ƙaunarka. Ka taimaki wanda suka wahalan maka. Ka taimaki waɗanda suka ba da ransu da rayuwarsu da lokacinsu a kanka. Suna nan birjit ba su da adadi. A yau wai sai wasu ne abun mamaki, wai wani ne ya kira ni, wani ɗan PDP wanda baya so yau ka dawo gwamna, da su muka ringa yaƙi, muka ringa gwagwarmaya. Don ta su da yau baka dawo gwamna ba, amma yau kuma su ne a gwamnatin. Mu kuma da muke yaƙansu ga muna a gefe. Wai ya kira ni yana so ya sasanta ni da gwamna. Na ce idan kai ne za ka sasanta ni da gwamna, to Allah Ubangiji ya tsine wa demokuraɗiyya. In kuma kai ne za ka sasanta ni da gwamna, har abada kar a sasanta ni da gwamna. Bayan nan kuma ina mai tabbatar maka, na ce masa ba ni da matsala da mai girma gwamna. Mai girma gwamna ban da matsala da shi. Me matsalata da mai girma gwamna? Ƙaunarsa da na yi shi ne matsalar da nake da shi da shi. Rayuwana da na bayar shi ne matsala da muke da shi. Shafa wuya na jini da na yi shi ne matsalar mu da shi. Tsayawa da na yi na ce ba zan yi kowa ba sai shi, shi ne matsalar mu da shi. Nuna mar so da ƙaunar da na yi shi ne matsalar mu da shi. Yanda aka nemi rayuwata lungu da saƙo shi ne matsalar mu da shi. Yanda na rasa abubuwa muhimmai saboda sonsa da ƙaunarsa shi ne matsala na da shi. Yau ƙauna za ta zamto ƙiyayya? Ni ban da matsala da mai girma gwamna. Abin da ni na gaya masa kenan. Ko da ko ina da matsala da mai girma gwamna, har abada Kar Allah ya sa a warware matsalar in dai kai ne za ka sasanta ni da mai girma gwamna. Abun ya yi mugun ƙona mini rai, abun ya yi mugun bani haushi, kuma na san ya yi magana ne da walakin. Domin a lokacin da muke fafatawa don taso mai girma gwamna da baka dawo gwamna ba, don taso mai girma gwamna yau kai ba gwamna ba ne. Amma da su muka yi ta yaƙi, muka yi ta faɗi tashi, suka faɗa munanan kalamai a kanka, ya taɓa ci min mutunci a kanka, ya taɓa nema ya wulaƙanta ni a kanka, amma a yau wai shi ne ya fi ni mutunci a wurin mai girma gwamna? Wallahi ƙarya ne, baka isa ba, baka kai ba. Mai girma gwamna, na fito ina waɗannan maganganu saboda abubuwa da suka bani mamaki. Mai girma gwamna, kana da mutunci, ka kare mutuncinka. Ka hau da mutunci da kima da daraja da martaba. Muna so ka sauka da mutuncinka da kimarka da darajarka da martabarka. Amma fa mai girma gwamna, babu kyau, maganganun ba su da daɗi. Wallahi mai girma gwamna, ko baka taimake ni ba, ni ina ƙaunar ka. Ko baka taimake ni ba, ni masoyinka ne. A ci gaba da tafiya. Da dai da lokaci ɗaya, mai girma gwamna, na san ɗa da uba, ɗa yakan zane uba yakan zane ɗansa ba don baya son shi ba, kuma ya rungume shi, ya jawo shi daga baya ya rungume shi saboda ƙauna. To ni na san ina ƙaunar ka, ni na san ina son ka, Allah ya sani, duniya ta sani. Wallahi tallahi mai girma gwamna, ba na buƙata wai in maka bambaɗanci, ba na buƙata wai in zo in ta koɗa ka ina ziga ka. Well, kuma mai girma gwamna, abubuwa ba sa tafiya daidai. Abun da ni nake so saboda ƙauna in ga abubuwa suna tafiya daidai. Amma fa mai girma gwamna, yanda kake tafiyar da wannan gwamnatin, gaskiya abubuwan akwai 'yan kurakurai. An ce na zaune gwanin kokuwa ne ko menene Hausar? Da haka mai girma gwamna, don darajar Manzon Allah a gyara yadda tafiyar nan take. Kar a ɗauka na yi maganganun nan don ƙiyayya. Ban yi su don ƙiyayya ba, ban yi su don tsana ba. Na yi su ne domin ƙauna, domin a gyara. Mai girma gwamna, muna ƙaunar ka. Mutane ba sa faɗan alheri a kanka. Wallahi idan muka ci gaba da tafiya a yanda muke tafiya a yanzu, kowane ɗan takara muka kawo sunansa, sorry. Jam'iyyar APC a ƙasar nan ya take? Balantana yanda ake tafiyar da gwamnatin Gombe. Mai girma gwamna, muna so ka cika cikamakon demokuraɗiyya. Ka yi sau biyu, bayan ka gama ka kawo naka. Wannan shine abun alfaharinmu, shine abun tinƙahonmu, shine abun da mu muke so. Amma a yanda ake tafiya mai girma gwamna, wallahi abun babu kyau, kuma abun ba zai mana kyau ba mai girma gwamna. Mu dai a kullum ba za mu gaji da cewa a gyara ba, ba za mu gaji da cewa a gyara ba. Amma fa mai girma gwamna, ana ababe da yawa wanda ba daidai ba ne. Mai girma gwamna, ka buɗaɗa gwamnatinka, ka faɗaɗa gwamnatinka. Amma yanda ake tafiyar da gwamnatin ba ta tafiya kan seti da tsari na demokuraɗiyya, domin demokuraɗiyya taimakekeniya ne. Na maka ka mini mai girma gwamna. Mutane sun wahala a kanka, sun ƙaunace ka, sun ba da lokacinsu da rayuwarsu a kanka. Mai girma gwamna, duk yau sun zamto wai wasu daga ciki sun zamto maƙiya. Amma ba su ƙi ka ba mai girma gwamna. 'Yan tsubbu da 'yan tsafe-tsafe ne wanda suka ƙi ka dawo, wanda ba sa so yau ka dawo gwamna. Wanda idan za mu fito mu faɗi kalaman da suke faɗa a 2019 a kanka, abin da su suke gaya mana, mu daina shan wahalan banza, mu daina shan wahalan banza, ba zai dawo gwamna ba. Mu daina shan wahalan banza, ba zai dawo gwamna ba. Ku zo mu tafi don Allah, ku bar wannan layin. Wai yau su ne a gaba-gaba. Mu ko da muke yaƙansu don ka dawo gwamna, mu kuma yau mu ne muka dawo 'yan iska maƙiya.
Mu ne yau wai mu muka dawo, wai mu ne muka canja, aka maida mu masu mu a matsayinmu na masu ƙauna aka maida mu maƙiya. Amma har yanzu ƙaunar tana nan. Mai girma gwamna, a duba wannan lamari da kyau. Mai girma gwamna, a duba wannan baitin da kyau. Mai girma gwamna, a duba wannan alaƙa da yanda ake tafiyar da al'amurori da kyau. Duk duniya babu mahalukin da ya isa ya ce wallahi ban ba da gudummawa ba, ko shaiɗan ne kai, ko ka tsane ni, ko kana jin haushi na, ko ka tsane ni, ko ba ka so na, ko ba ka ƙaunata, wallahi ƙarya kake ka ce ban ba da gudummawa ba. Ko waye kai a faɗin Gombe. Mai girma gwamna, na manta da duk abin da ya faru wallahi. Ba don komai ba saboda kana mutunta ni, kana daraja ni, kana martaba ni. Ni kuma mumini ne, musulmi ne, cikakken musulmi. Ba zan bar gaba a zuciyata ba. Babu kuma ita a raina, babu ita kuma a zuciyata. Wallahi tallahi mai girma gwamna, ko don albarkacin su Dr. Abubakar, ko don albarkacin su Aminu Yuguda, wallahi tallahi mai girma gwamna, idan na ce ba na ƙaunar ka ko na daina ƙaunar ka, sai Allah Ubangiji ya tsine mini albarka. Ko don albarkacin waɗannan mutanen, wallahi tallahi. Domin muna mutunta juna da su, muna zaman lafiya da su, suna ƙaunata ina ƙaunarsu. Amma ya zamto mini wajibi ne, ya zamto mini dole ne mai girma gwamna in fito na yi magana, saboda ba na jin daɗin abin da al'umma suke faɗa, saboda ba na jin daɗin yadda gwamnatin nan take, saboda ba na jin daɗin yadda kake tafiyar da gwamnatin. Ina so mutuncinka da kimarka da darajarka da martabarka ta ci gaba da karewa. Ina son kimarka da darajarka da martabarka ta ci gaba da ɗaurewa. Mai girma gwamna, ba na so yau a ce ka zo ka bai da ɗan takara, ɗan takara ya faɗi. Ina ƙaunarka, ina son ka. Ba na son abin da ya taɓa mai kimarka ko darajarka ko martabarka ko. Mai girma gwamna, ya kamata ka sani, mai girma gwamna. Ka fito daga babban gida, mai girma gwamna. Ka fito daga babban gida, mai girma gwamna. Kar ka zuba wa zuriyarka hawaye. Ba abin da Allah bai baka ba, ba irin ɗaukakar da Allah bai maka ba. Kai ba baƙon kuɗi ba ne. Mun yadda mun sani kai ba azzalumi ba ne, ba ɓarawon gwamnati ba ne. Ma mai girma gwamna, don darajar manzon Allah, a taimaki al'umma. Ana cikin talauci, ana cikin yanayi. Yau idan da za a yi yekuwa a garin nan, a ce wane ne wanda yau ya wuni ya kwana bai ci ba, wallahi sai an samu wanda suka yi sati ko sati 2 wanda suka wuni da yunwa, suka kwana da yunwa, suka tashi da ita. Kuma wallahi masoyanka ne, masu ƙaunarka ne, wanda suka yi ka ne, wanda suka ba da lokacinsu da ya kanka. Haba mai girma gwamna, menene yake faruwa mai girma gwamna? A hirɗinku matsafa matsubbata, wallahi tallahi ɗalaji ya fi ƙarfinku. Li'ilafi ƙureshin a kanku. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, 'yan PDP nan da kuka zo kuka yi babakere a gindin mutumin nan, dukkanku da ɗaiɗai da ɗaiɗai sai mun ci kutumar durin uwarku. Domin ku ne manyan azzaluman. Ku ne manyan azzaluman, ku ne manyan munafukan. Wallahi tallahi ku kuke so ƙarfi da yaji ku raba mu da mutumin nan. To wallahi ba ku isa ba. Wallahi tallahi ba ku isa ba. Na rantse da zatin Allah ba ku isa ba. Mutane maƙiyanka mai girma gwamna, maƙiyanka mai girma gwamna, wanda muka yi ta fafatawa da su, wanda suka ringa nuna inda muke aje a hallaka mu. Yau su suka zo suka tare a gindinka. Yau da ka sauka baka da wata kima da daraja da martaba a wurinsu. Duk wanda ya zo ko da ba nasu ba ne za su sake tsallaka su koma wurinsa kuma su ce kai ba mutumin kirki ba ne. Mu kuma kar Allah ya nuna mana wannan ranar. Wallahi kar Allah ya nuna mana wannan ranar. Babu ranar da za mu ce yau mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya ba mutumin kirki ba ne. Kar Allah ya nuna mana wannan ranar. Mu Fulani ne.
Mun san halacci. Ko don mutunci da mutuntawa, darajawa da martabawa da karramawa da kake mini. Wallahi tallahi idan na ji bana ƙaunar ka sai Allah ya yi mini hukunci. Ko don Dr. Abubakar da Aminu Yuguda, dattijon arziki, mutumin kirki a kaf Gombe, a cabinet ɗinka ba ka da masoyi, masoya masu ƙaunar ka tsakani da Allah, wanda damuwar abunka yake damunsu tamkar damuwar fiye da damuwarsu. Kamar waɗannan bayan Allah. Duk da na san cewa wallahi tallahi in sun ga bidiyon nan ba za su ji daɗi ba, kuma na sani sai sun kira ni sun nemi su min faɗa. Za su ce don me zan yi haka? Ba sun ce in bari ba? Wallahi na sani. Wallahi sai sun ji haushina. Amma wallahi ba zan daina ba. Ko Tinka yau idan ya ga wannan bidiyon, na san sai ya ji haushina. Zai ce, kai me yasa ba ka ji? Ba kuma don komai ba. Wallahi saboda ba na iya haƙuri da ƙaunar ka mai girma gwamna. Saboda ba na iya haƙuri da abubuwa da cin mutunci da nake ji. Wallahi tallahi mai girma gwamna, babu alamu mutane ba sa faɗan alheri a kanka. Ba sa faɗan alheri. Abun yana damuna mai girma gwamna. Ba na son kimar ka ta ragu, ba na son darajar ka ta ragu, ba na son martabar ka ta ragu. Wallahi tallahi billahi mai girma gwamna, ko a yadda ko kar a yadda, idan ba na ƙaunar ka Allah Ubangiji ya tsine mini albarka. Haba mai girma gwamna, haba mai girma gwamna, me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne mai girma gwamna? Mai girma gwamna, masu ƙaunar ka da yawa, wanda na gani suna wuni suna kwana ba su ci ba, ba su sha ba, suna cikin baƙin talauci, wanda duniya ta san suna son ka, suna ƙaunar ka, kuma sun yi ka kai suka yi kuma. Haba mai girma gwamna, menene haka? Na ga abun al'ajabi jiya, na ga abun al'ajabi fiye da yadda baka tunani mai girma gwamna. Wanda na sani masoyinka ne, mai ƙaunarka ne, wanda duniya ta san yana ƙaunarka, kwanansa 2 bai ci ba bai sha ba mai girma gwamna. Wallahi alhamdulillahi ni kam, ka duba kumatuna. Babu wanda zai gani ya ce yana cikin yunwa ko yana cikin damuwa. Allah Ubangiji ya ƙara rufa Aminu Yuguda asiri. Allah ya ƙara rufa Dr. Abubakar asiri. Allah ya ƙara rufa Tinka Point asiri. They are doing good job. They're helping me. Mai girma gwamna, ka sani, ni Khalid naka ne, ko za ka kashe ni sai na fito na faɗi gaskiya don ƙauna. Mai girma gwamna, kai wa Allah, kai wa manzon Allah, ka cire mini wannan takaici da kuka da nake ta yawan yi a kanka. A taimaki masu ƙaunar ka ni, kar a ma mini ni, kar a mini. Kar ka mini mai girma gwamna, ka bar ni da Aminu na, ka bar ni da Tinka na, ka bar ni da Dr. Abubakar ɗina, kar ma ka mini ni. I'm okay. I'm doing okay. Haba, mai girma gwamna, dattijon arziki da na sani, mai imani, mai tausayi. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya da na sani a baya ne kuwa? Allah Ubangiji ya tsine wa mashirka, ya tsine wa boka, ya tsine wa 'yan tsubbu, ya tsine wa masu mu'ammali da su. Kai! Mai girma gwamna da saken, ba za mu bari ba mai girma gwamna. Dole za mu shiga mu fita, za mu ci gaba da warware waɗannan ababe ɗin. ADC, Allah ya yi maka albarka. Wai yau a Gombe ba mu da dattabai? Da yau mutum ya samu matsala da mai girma gwamna ba za a je a gyara abun ba? Fati kowa yana nan kara zube. Masu ƙaunar mai girma gwamna, masoyan mai girma gwamna suna fama da talauci, suna cikin talauci.
Babu mai zuwa ya tinkari mai girma gwamna. Wa iyazu billah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kebi, kashe wannan.